أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وما لهم
فما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة.
وما لهم, me ya tabbatar musu, me yasa su suka zama mu'ridina, masu kauda kai, an taskirati, daga wa'astuwa? Ma ɗin nan mubtada ce, lahum habaruhu, labari ne na muta'alliqun bi mahzuhin, shina da alaka da wani abu da an ka shahe, in taqala lamiruhu ilaihi, wanda lamiri ne ya kira ta zuwa gare. Ma'ana ayyu shay'in hasala lahum, wani irin abu ne ya tabbatar musu fi iralihin, ga kauda kansu, anil itti'azi, daga wa'astuwa. Me yasa aka ta wa'azi ba su wa'astuwa? Ayi al itti'az bil qur'ani, wa'astuwa da qur'ani. Shi ko mu'ridina hali na daga majarurin nan na lahum. Me ya same su alhalin su su suke masu kauda kai daga wa'astuwa? Ka annahum, kamar dai su, fi iradihim, ga kauda kansu, wani farihin, da gudun su, anil zikiri, daga wa'azi, humurun, kamar su jakkai na mustanfara. Ƙira'a biyu a wurin, akwai mustanfira, akwai mustanfara. Masu hita ko waɗanda aka fitar, ma'ana jakkai na daji waɗanda an waje da mutane, don jakin gari ya hi na daji hankali. Kowace irin dabba ta gida ta hi ta daji. To su ga hirgitar su in mai wa'azi ya buɗe baki, wanda suka hirgita ka ce jakkan daji na farar da sun ka gudu min ƙazwara daga zaki. In zaki ya yi rura, to jakkan daji duk sai su hirgita fiye da na gida fa. Dan yanzu jaki na gida kana ganin ko da mota ka taho kana oda suna takama tai sai ya wuce. Ya san baka buge shi don ko kai kana ɓanna. Sai da wayo nai. Amma yanzu na daji ko raƙumi in ya shigo gari an kai oda zai tuma ya hirgita. To misalin su ga in mai wa'azi ya buɗe baki ne wanda suka hirgita su gudu, kamar jakkan daji sun ji rurar zaki. Wahashiya na daji nafira, masu hita wanda ba su tare da mutane. Farran min qaswara, ai asadin, suka gudu daga zaki, ai haraban minhu ashaddal harbi. Don farra ya hi haraba. Haraba ma ya gudu, amma farra ya gudu kuma ya fita da ƙarfi. Su uku na hawan hawa: haraba, farra, nafara. Zadahun nufura. Can da Nuhu ya ce kira na bai ƙara masa komai ba illa ƙara gudu da hita daga imani. To shi ƙaswara fa'ulatu na min al-qasri, daga qasri ne na rinjaya, wa huwa al-qahru. Qara'a Nafi'un wa Ibn Amir mustanfara bi fatahil fa'i, wal baquna, saura sun karanta mustanfira bi kasriha, da kisra ga fa'u. Bal.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره.
Na'am.
Dan ka aje baka isa.
وما تذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Kalla, a'a, bal bari wannan zance ilirabun na an taskirati din can da ce fa malahum an taskirati mu yasa suka kauda kai daga wa'astu? Ce ka bar magana wai su wa'astu. Yuridu kullu mri'in minhum, abin da kowane mutum daga cikin su ke so an yi wuta a bashi suhufan takardu mu na shara abin budewa. Kowane sai Allah ya aika takarda daga Allah zuwa ga wani, ni ka kiran ka zuwa ga imani, wani kuma da ka gani ni ne aiko shi. To Allah ba zai musu haka ba. Qaraɗisa tun sharu, takardun ne yaka son a aiko musu da aka buɗewa wa tukura a karanta. Ka ƙaulihi, wannan yayi daidai da cewa Allah can lan numina laka hatta tunazzila alaina kitaban na qara'u. Ba za mu yi imani da kai ba sai ka sauka mana da takarda daga Allah mu karanta mu gani, darat Allah aiko zuwa gare mu. Kalla, ba za a yi haka ba. Su bar wannan magana. Rada'ul lahum amma aradu, ƙwace suna daga abin da suka nuhi na sai Allah ya aiko takarda daga gare zuwa gare su. Bal bari wannan magana, la yakhafuna al-akhirah, ba su dai tsoron lahira, ai azabaha, la yakhafuna azabal akhirati. Sai an ka shahe mulahi, an ka tsaye da mulahun ilaihi matsayinsa. Faliza don haka a aradu suka kau da kai an taskirati daga wa'astuwa, la limtina'i ita isuhufi, ba don wai hannuwa daga zo musu da takardu ba. Kalla rada'ul lahum anil i'rali, shi kuma ƙwace su ne daga kau da kai. Aw bi ma'ana haqqan, koko yana da ma'ana haqqan shi kalla. Kalla haqiqa innahu, shi wannan alqur'ana, qur'ani taskiratun, tunayarwa ne, izatun wa'azi ne. Wa man sha'a, wanda ka so zakara shi wa'astu da shi, ai qara'ahu ya karanta shi, wata azabi ya wa'astu da shi. Wanda ka so ya riƙa, wanda bai so kuma ya bari don kansa. Wa ma taskuruna bitta'il nafi'in, da qira'an nafi'u an karanta da ta iltifatan, sai ya zama waiwayawa ne daga gaiba zuwa ga hidabi. Don kaga ai farko ga ibbai ne, innahum an kace, kuma la yakhafuna an kace, ba la takhafuna ba, don nan ba hidabi akai da su ba, ga ibbai ne. Amma yanzu ya waiwaya zuwa ga hidabi, ya ce wa ma taskuruna, ba za ku tuna ko astu ba illa an yasha Allah, sai Allah na son zikirakun tunawa. Ko an yi wa'azi sai wanda Allah ka son shi gane zai gane, sai wanda Allah ka so da imani zai yarda. Huwa ahlut taqwa, ma dai shi Allah ya cancanci a ji tsoronsa. Haƙiƙun ya cancanta bi an yuttaqa, a ji tsoron iqabahu azabarsa. Wa ahlul maghfira, kuma shine macancanci gafara ga wanda ya ji tsoronsa. Li ibadihi, ga bayi ne gaba ɗaya, sai ma balle ma liman ittaqahu, ga wanda ya ji tsoronsa. Tamma tafsiru suratul mudassir, nan tafsirin suratul mudassir ya cika. Sai suratul qiyama, ita ma Makkiya, wadda ta sabka Makka, wa hiya 40 aya, ita ayoyinta 40 ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara tafsirin sura alƙiyama. La uqsimu, ina rantsuwa. Akwai ƙira'a la uqsimu, wallahi ina rantsuwa, ko lamul ibtida'i ne, ina rantsuwa bi yawmil qiyama. La ɗin sila ce fil mauli aini a wuri biyu, ga gudanan wala uqsimu bin nafsil lawwama.
Lita'kidil qasami, don ƙarfafa rantsuwar, fi qira'atil jamhuri, ga qira'an mafi yawan makaranta sun karanta la uqsimu. Wal ibn kasirin, amma ga qira'a ibn kasirin ya karanta la uqsimu bilamil ibtida'i, ai la'ana, lalle ni uqsimu ina rantsuwa bi yawmil qiyama. Na akwai wani balaga ɓoye da takidi, rantsuwa da alƙiyama kuma akan tabbatar da alƙiyama. Ita an muqsamu bihi kuma ita an muqsamu alaihi, da ita an kai rantsuwa kuma akan a tabbatar da ita. Na rance da alƙiyama, ana tashin alƙiyama, don tabbatar da akwai ta, Allah ya rance da ita akan tabbata ta. Wala uqsimu bin nafsil lawwama, ina rantsuwa da rayuwar da ka zargin kanta. Kaga tana da girma ga Allah, rayuwar da kanta taka ganin laifi ba na watanta ba. Kullum ita ganin ta kai ta taƙaice ba ta yi komi ba. Ba wai ka kama ganin kai kayi ƙoƙari ba wani abbe ba. Allati talumu sahibaha, wadda ita ran tana zargin mai ita, alat taqsiri, ga takaitawa sahitta kawa ga tsoron Allah, wa in hada duk wanda yayi ƙoƙari fil ihsani, ga kyautatawa. Wa jawabul qasami mahzuhun, jawabin rantsuwa an shahe shi. Na rantse da alkiyama da rayuwa mai zargin kanta, latub a sunna za a tadda shi a jawabi. Dalla alaihi, abin da yayi dalili ga latub a sunna ɗin gada an ka shahi, cewa a ya hasabul insanu allan na jama'a izama, yanzu kafiri ɗan adam yana zaton ba za mu iya haɗa ƙasa ne ba, lil ba'as, don tasaiwal ihya'i, da raya shi, ba da tafarruqiha, bayan ƙasan sun warwace, gani yake ba mu iya haɗa su. Ƙila an ce nazalat, ayat ta sauka fi Adi ibn Rabi'a hatan al Ahnash ibn Shuraiq, surukin Ahnash ibn Shuraiq ne. Sa'ala Rasulullah, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anil ba'as, daga tashin alkiyama, shin wai ko ana tashi? Fa akhbarahu bihi, ya bashi labari lalle ana tashi. Fa qala, ya ce law ayantu zalika lam umin bika, ko ga idanuna ni ga haka ban imani da Allah ce ayi hasabul insanu allan na jama'a ba, dan adam na zaton ba mu iya hada ƙasa ne. Bala, ba haka ba ne, na jama'uha, muna hada su, qadirina, kuma masu iko muke, ma'a jam'iha, tare da hada ƙasan nashi, kuma muna da iko ala an nusa wuya, mu daidaita banana hu harta. Ka san su a kusa da kusa, su aka ganin suna da waya hada, don gaba ta nesa da nesa ba ta da waya kamar ta kusa da kusa. Ko ga ɗinkin hullan nan taka cikon nan ɗan ƙanana ya yayi bisa ga gora doguwa. Yanzu kaga ƙwabro ai tsawo gare, da ƙwabro zuwa ka tattara nan da nan an gama. Kamar ga gina a ce an gama DDC, in an ka aza gina ko da haka ta ka dawo ta yi tsawo, don an kai ga abin da bai da wuya. To amma ɗan ƙananan ne, ɗan cike-ciken nan. To Allah ce duk da farutta ne da agaɓoɓi makusata muna iya daidaita su. Asabi'ahu, harutta ne, nu'iduha, muna mai da su kama kana wa da suke, ma'a sigari ha, tare da karamcin su, wala dafata ha, da tamshin su. Fa kaifa bil izamil kibari, to balle ƙasa manya. Wa fi tasdidil kalami bil qasami bi yawmil ba'si, a cikin fara magana da rantsuwa, kuma rantsuwar gada yawmul mab'as, ranar tashi, wa bil mab'usi fihi, da abin da za a tasowa ciki. To ciki akwai ma yabharu ajaibuhu fil balagati, ga can ƙarshen shekarar farko ta saman shahin da ka biya. Ma yabharu ajaibuhu, abin da abubuwan da ke ciki na masu ban mamaki suka rinjaya, fil balagati, ga balaga. Wa fi tasdiril kalam, ya zo ga fara magana, bil qasami, da rantsuwa, bi yawmil mab'as, da ranar tashi, wa bil mab'us fihi, da kuma abin da za a ta ciki, ala ta haƙuƙil ba'as, kuma akan tabbatar da tashi an kai rantsuwar da ranar tashi. Summa isarul hizbani, sannan kuma zaɓen zato, a ce a ya hasabu, ba a ma ce ya sani ba, shi ma zato na ya kai. Wa hamzatul inkari, da kuma kawo hamza inkari ta a ya hasabu, yanzu zaton shi kai. To kaga da an ce yanzu ganin haka ban iya, to ciki akwai tabbatar da kana iya. Musnadan, kuma yana wanda an ka jingina ilal insani, a ce a ya hasabul insan. Wal ityani bi harfil ijabi, da zowa da harhi na ijabi, wa iqa qadirina, da kuma afkar da qadirina halan shi zan hali.
Bai ce fa'ili na masu aikata muke ba, ce muna da iko. To ko shi wata magana ta. To min al mubalagati, ciki akwai ma yabharu ajaibuhu min al mubalagati, abin da mamaki ne ya rinjaya na mubalaga fi ta haqiqil madalubi, ga tabbatar da abin da ake nema, wa tahjini da muna na halil mu'ril anhu, halin wanda ya kauda kai daga gasganta tashin alkiyama. Sun maza da hura wani kan, sannan kuma ya ƙara mai ban shawa bi ƙaulihi, da cewa ce bal yuridul insanu la yafjura amama.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة.
Bal, bari wannan zance, yuridul insan, shi dai mutum wanda aka kahiri yana son la yafjura amama, yayi ɓanna nan gaba, ya ci gaba da ɓanna ta shi kaso, shi yasa ya haka nan ba a tashin alkiyama. Ya dumu ala fujurihi, sun ya kai ya dawama akan ɓanna ta fi ma yustaqbalu nan gaba inda an ka huskanta. Adafin adafi ne ala ayahasib, wancan da ya gabata. Ayahasabul insanu, dan adam na zaton ba za mu iya haɗa ƙasa ne ba, ce kai bari wannan zance, ko shi ya san muna iya tasai, son da ya kai ya ci gaba da yin ɓanna. Littaraki, don takawa, fil inkari, ga musoli da lalatihi, don shi dalili ala annal hisbana li mujarrad iraratul hulul, cewa zaton ga da ya kai na ba a tasai don ainihin ɓanna ne, ba wai don bai sani ba. Au ilrabun anil inkari an halihi, ko kwam da magana ne daga musu daga hali ne, bima huwa adhalu fil launi, ga abin da yafi shigowa da shi cikin zargi. Ka annahu qala, kamar ya ce, anna yarda bil inkari, ya zai kwatsu da musu, wai ya wa'azi zai amfani ga rai, wa huwa yuridu dawama alal hujuri, alhali shi shina son shi doge bisa ga banna. Wanda ka son shi doge bisa ga banna, ai ko an kwatsa bai kwatsuwa. Qala al-Buhari ya ce la yabjura amama ya qulu, mutum shi dora cewa saufa atubu, da sannu ainan gaba bari ne kai. Kaga son ya kai ya doge kenan ba, to bayan zuba bai tashi bari ba. Saufa a amalu, in mugun aiki na ya ce ai da sannu bari ne kai. Yan aikin da an wajibi na wanda bai ya ce ai nan gaba ne kai. Ya'ani hatta ya ta yahul mautu, har mutuwa ta zo mai, ala sharri ahwalihi, ina bisa ga mummunan haluka ne, wa aswai amalihi, da miyagun ayyuka ne, mahi sharrin hali da mahi munin aiki. Awil ma'ana, ko abin da an ma'ana la yabjura amama yukazzibu bima huwa amamahu, yana ƙaryata abin da an nan gaba, shine tashin alkiyama. Min al-ba's wal hisabi, na tashin alkiyama da kuma hisabi. Dalla alaihi, abin da ya dalili ga haka cewa yas'alu ayyana yawmal qiyama, har tambaya shi kai ta izgili, shin wai ranar ga ta alkiyama sai yaushe, mata yaushe za a yanta? Su'alu istihza'in, wannan tambaya ta izgili ce, wata kazibin, da ƙaryatawa.
فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Fa iza bariqa ko baraka ko baruqa, ra'un nan musallasa ta hali uku gare ta, ana yi mata kisra, ana yi mata fataha, ana yi mata lamba. Kaga nan ma wasali biyu yayi don ya gwada ma duk ana yi. Ra'un yayi mata wasali sama, yayi ƙasa. Iza baraqal basar bi fatahir ra'i li nafi'in, an karanta da fataha ga ra ga qira'an Nafi'u wadda mai tafsiri ke biya, ai lama'a, idan gani ya walƙa. Wa kasariha, kuma ana karantawa da kisrar ra bariqa lil baqi ga sauran makaranta. In an ce bariqal bashar, da shi ya ɗimauce wa ta hayyara, ya ɗora walai walai da ido in ya ji tsoro. To idan gani ya ɗimauce in an ce bariqa, ko in ya walƙa in an ce baraka. Ka annahu nazara albarqa, kamar ya ga walƙiya. Kaga san in gani ya ga walƙiya mai haske ƙwarai, sai ta jaya ganin ta tahi da shi. Kamar wanda in sauti yayi ƙarfi shina tahi da ji, baka koma ji sai an ɗan jima. To idan gani ya walƙa limara adon abin da ya gani min ma kana yukazzibu bihi, na abin da yake karyata.
In mutum na ƙaryata abu ko yana ganin bai yiwa sai ya gane, to akwai wanda ma sai ya koma wa idon haka, wai ku abin da gani shi. Don abu na da ya ƙaryata bai zaton zai faru ya gani. Kamar haka mutum inda baka zato ne, kana iya yin haka, wai ko shi wani shi na ko gani na nan, sai ka gyara ganin. To idan gani ya walƙa ya ɗimauce don ya ga abin da yake ƙaryatawa. Wakila an ce ko masu da baraka da bariƙa lugata ne, luga biyu ne bai ma'anan, amma suna da ma'ana guda. Wahsafal qamar, idan wata ya shahe, zahaba lau'uhu, haske ne ya gushe, au gaba ko ya faku gaba ɗaya ya ɓace. Wali Abi Haiwata, Abi Haiwata ya karanta da lammarra baruka. Qala Ibn Abi Uwais ya ce al khusuhu dan biyu ne, da khusuhu da kusuhu. Abinda a khusuhu zahabu jami'il law, gaba ɗayan haske ya shahi. Shi ko kusuhi zahabu ba'alihi, sashe shi jayi. Half current. In ya zan half current, haske ne ya rage zuwa rabi, to shi ake ce ma kusufi. In ko gaba ɗaya ya ɗauke, wuta ta ɗauke, shi a kusufi. To idan wannan lokacin ya yi, sadda wata da rana za su ɗauke, wajimi ash-shamsu wal qamar, an ka haɗe rana da wata, fiɗɗulu min al-magharibi, duk sun ka hito yamma. Abinda an ka sani rana gabas ta ka hitowa, wata ya hito yamma. To in an haɗe su duk wuri guda sun ka hito yamma dukkan su. Au ko an ka haɗe su fin nari cikin wuta yawmul qiyama kenan. Don dukkan su daga wutan ne, tunda haske ne kuma zahi. Wa zakkara al-fi'ila, ya yi taskirin fi'ili ya mai sai namiji, ya ce wa jumi'a, bai ce wa jumi'at shamsu ba, ga shamsu ko mace ta. Ana cewa ash-shamsu dali'atu, ko mace ta. To bisa ce jumi'a, bai ce jumi'at shamsu ba, ya mai sai muzakkari. Litaqaddumihi, saboda gabata ta auta galibul ma'dufi, ko don rinjayar da wanda an ka goya shine kamaru. Ai shi kamaru namiji na, to shi an ka ba rinjaye, sai an ka ba da lamiri irin nashi. Dan da ma in namiji da mace sun ka haɗu, to namiji a galibi shi aka rinjaya su. Ka ce ja a Hindu wa Zaidu, ba ja a til Hindu ba, sannan wa Zaidu. Ja a Hindu wa Zaidu, ka rinjayar da Zaidu shi da an namiji, ka zakara ha Hindu. Ya ƙulil insan, to idan wannan lokacin yayi na shahewar rana da wata kuma an ka haɗe su duk sun ka hito yamma, ko duk an ka haɗe su, ya ƙulil insanu yawma izin, ran nan ɗan adam ka ce a ainal mafaru, ina gudu yau. Ya zama masdari in an yi fataha gafa, mafarru gudu, mafirru ko wurin gudu. Kamar ka ce malarabu, malaraban bugu, amma malaribu wurin bugu. Ai alfiraru gudu minan nari daga wuta, ba wurin kubucewa. Wa ƙuri'a bi kasaril fa'i, kuma an karanta da kisra gafa ainal mafirru, wato sai zai isma makani, sunan wuri, ina wurin gudu. Kalla, a'a, jazarun tsawata ne an ɗalabil firari, bari magana gudu. La wazara, yau ba wa malaba, la malja, ba wurin dogara ya tahassanu bihi da za a tsaro da shi. Wa asluhu, abinda asalin wazaru, aljabal duci, li'annahu yulja'u ilaihi, dan shi duci akan laɓe da shi hilgara ta ga hare-hare. Washtiqaquhu, cago shi, min alwizri, daga wizri ne, as-siqil nauyi. Shi yasa ko zunubi aka ce mai wizr, la tazuru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar nauyin zunubin wata. To kaga duci nauyi gare, dan haka wizri kenan ya haɗe uku, saboda ma'ana uku da a haɗe: nauyi, duci, malaba. Duci kaga nauyi gare, sannan wurin laɓewa daga hare-hare. Ila rabbika yawma iznil mustaqar, ran nan matabbatar talikai duka zuwa ga ubangijinka take, hasatan shi kadai, ba wani wanda za a inda yake alabi, ba wani wanda ka iya bada mafaka. Gaba ɗaya duk talikai matabbatar su zuwa ga Allah, la malja a gairahu, ba wurin laɓewa sai shi. Au ila hukumihi tarji umuruhum, koko zuwa ga hukunci ne al'amuran su za su koma. Dama ya faɗi, ila Allah turja'ul umur. Aw ila mashi'atihi istiqraru fariqin fil jannati wa fariqin fis sa'ir, ko zuwa ga mashi'a ta yana shi ya so jama'a su rabu biyu, Wasu su tabbata cikin wuta, wasu su tabbata cikin aljanna. Yunabba'ul insanu yawma izin, ran nan za a ba ɗan adam labari bima qaddama wa akhara, da abin da ya gabatar da wanda ya jinkirtar. Abin da ya gabatar wato tun aiki ne na farko, wanda ya jinkirtar aiki ne na ƙarshe wanda daga gare sai mutuwa. Sai ya zanda ma'anar from A to Z. Da farkon balaga ta yi wani aiki ya fara yi, ƙarshe wani aiki ne na adda gare sai mutuwa, to duk gashi. Ko ma ƙaddama abin da ya gabatar aikin da ya yi, ma a hara ko wanda bai yi ba. Wanda ya sakaci bai yi ba shi ya ahara, ya jinkirta shi. Bi awwali amalihi wa ahir, da farkon aiki ne da na ƙarshe. Au ko bi ma tasaddaqa min malihi wa ma halafahu, abin da an ma kaddama dukiyarka da kai sadaka da ita ka gabatar zuwa lahira don ka iske ta can. Kai wani fixed deposit, ka buɗe wani account don inda zaka ka same shi can, kuma ka iske shi da interest mai yawa, ya ƙaru ya wuce wanda ka sa shi. Shi fixed deposit aka ce. Nan duniya bai halatta ka ba da kuɗi ka ce zuwa shekara 10 a faɗa ma wanda za su kai cikin shekara 10, amma sai sannan za a baka. Amma kuma har da wanda za su kai za a faɗa. Kawo miliyan 2, shekara 10 za su kai miliyan 10, amma kai ko baka amsa sosai sai. To za a ba shi labari da abin da ya gabatar, a ce cikin kuɗinka ka gabato kaza ka izo su ga su can, kuma ka baro kaza, shi am akhara kenan, ka jinkirta su. Aw bi ma amila wa ma lam ya'mal, ko da aikin da yayi da wanda bai yi ba. A ce cikin ayyukan da an ka azama ka yi kaza, amma ka yi sakaci ka bar kaza ba kai ba, shi a akhara kenan.
بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره.
Bal, bari wannan magana kwam da kaina, wato ka cira ta daga waccan, ga wata magana. Al-insanu, bari magana wai ma a bashi labari ba, ma sai an bashi labari ba. Al-insanu ala nafsihi basira, ai shi kai ne dan adam hujja na ga kai ne. Ai kowa ya san abin da tsakani ne da Allah, ba sai ma an bashi labari. Fa gyara ya sani, ko bata ya sani. Hujjatun waliha, shi kai ne hujja na bayyananna, la yahtaju ma'aha ila an yas'al, bai buƙatar wai sai ma ya tambaya ko an tambayi. Li'annahu allazi yunabbi'u nafsahu, don shi kansa yana ba kai ne labari bai ma qaddama wa akhara. Ai ya san abin da yayi, ya san wanda ya bari. Hina tandiqu jawarihu, husar da gabbai ne za su yi hurci, au shahiduhu, ko shaidu ne da zai ba da shaida a kansa. Wal ha'u, ha'un gana basira, lil mubalagati, ta mubalaga ce, domin shi dan adam ai namiji ne. To maimakon a ce al insanu ala nafsihi basirun, dan ka ce basiratu, to tattamita gashi ba ta nisi ba, ya ce ta mubalaga ta. Akwai ta'un da aka samu namiji dan mubalaga, kamar al'allamatu mai yawan sani, ai namiji na, da quddamatu. Fala budda min jaza'i, ashe ko ba makawa sai an saka mai da abin da ya tunda shi kai ne ya san yayi shi. Walau alqama azira, duk wanda ya jeho uzura, duk wanda mutum ya laɓe ko ya kawo uzuri, shi in muguna ya sani. Duk kariyar da ya bai ko ta yi amfani ga jama'a, shi ga jiki ne shina jin mai laifi. Ma'azira ismu jam'in, sunan jam'i na, ko jam'u mi'zarin, ko kuma jam'u ma'aziratan. Amma in ya zan jam'u ma'aziratan ala ghairi qiyasin, ya saba ma qiyasi sarfi. Ai walau ata bi kulli ma'azara, ko ya zo da kowane irin uzuri, la tuqbalu, ba a karɓa. Li anna shahida min nafsihi la yaqbalu al-jurha, dan shaida ikrari ba ta ɗaukar rauni. In wani ya ba da shaida akan ka haka cewa ina da suka, amma in kai ikrari baka da suka, shaidar kai ba ta da jurhi. Walamma kana alaihi salamu ya ta'ajjalu fi talaqqi alqur'ani min Jibrila, da ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaggawa wajen karɓi Qur'ani daga Jibrilu, bi tahriki shafataihi, da motsar da labatta ne, bihi, da shi, qabla faragi Jibril, kamin karewa Jibril. Da in Jibril ya zo yana karantar da Annabi Qur'ani, sai shi na irin karatun ga na yara. Ka san karatun yara faɗi akai suna faɗi, ana alhamdu suna alhamdu lillahi suna lillahi, ko me an kace su ce. To haka nan dori Annabi ke karɓo Qur'ani ga Jibrilu. Sai aya ga ta sauka an ka ce ba sai ka gaggauta karɓa ga rai ba, kana faɗi shi na faɗi. Mu aikin muna muga ka iya shi kuma mu sa shi cikin zuciyarka. Iyaka in ya karanta ka saurara.
لا تحرك به لسانك لتعجل به. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه.
Na'am. La tuharrik bihi lisanaka, kada ka motsar da harshenka bil Qur'ani inda akhazihi, lokacin karɓo shi min Jibrila, daga Jibrila. Qabla faragihi, kamin karewarsa. Ai ka ko su yaran in sun ka kai wani haddi sai su bar amsawa su yi shiru ana karanta, da an gama kuma sai su biya. Yanzu ba gashi nan iyaka ku yi shiru ba, ya kare sai ku biya. To ko shi bayan ya wuce dan allo kenan. Da shi na dan allo in an faɗi shi faɗi, da baya sai ya wuce dan allo. Iyaka shi saurara, ya an kare sai shi biya. Da yake Allah ya ce mai kada ka motsar da harshen ka da shi li ta'jala bih, don kai gaggawa wai tsare shi bi hibzihi. Mahafata shi ko tsoron ya kai an yan falita mai don tsoron kai ya fita daga gare ka, shi tsoro ne kenan. Kada ya kare bai iya ba. Ce a bari wannan tsoro. Sun ma'allalan nahaya, sannan ya illanta hanin gada ce la tuharrik. Wace illa ta sa an ka ce ba sai ya karanta ba? Me yasa an ka hana shi anil ujlati daga gauga? Ce dan inna alaina jam'ahu. Bisa gare mu yake aikin muna buga mun haɗa shi shi sadarika cikin gabanka. Ba aikin kana ba. Ka ji illar da ta samu ka ce ba sai ka motsar da harshen ka ba. Wa qur'anahu, kuma aikin mu ne bisa gare mu yake mu ga ka karanta shi. Qira'ataka iyahu, karantar da kai shi, ai jiryanahu, gudanar da shi ala lisanika, ga harshen ka, aikin mu ne. Fa iza qara'anahu, kai dai in mun karanta shi alaika gare ka bi qira'ati Jibrila, da karantawa Jibrila, fattabi ka dai bi qur'anahu, karatun nashi. Istami ka saurari qira'atahu, karatunsa. Wa kana, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zan yastami'u, iyaka ya saurara, summa ya qara'uhu, sannan da ba sai ya karanta shi. Summa inna alaina bayana, sannan kuma bayani ne akan mu yake. Haka kenan karatu daban bayani daban. Dan haka baka ɗauki Qur'ani ɗaya don ka san larabci ɗaya kai ta fassara. Dan gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai balarabe na. Duk wanda ka koyi larabci kana iya shi kamar wanda abba larabe ko ba annabi ba balle annabi. To amma Allah ce kuma yi ma bayanin abin da muka nufi bisa gare mu. Ashe Qur'ani na da wasu abubuwa da sai an yi ma bayani, sanin luga ɗaya bai isa. Sannan ai ga sahabbai larabawa da ko larabawa kuma ƙwararri. Amma ce li tubayyana lin-nasi ma nuzila ilai, kawa mutane bayanin abin da an ka sauka musu. To in balarabe na buƙatar bayani, kai don ka koyi larabci ɗaya ba dole sai an faɗa. Bi tabhimika, da fahimtar da kai ma ashkala, abin da adda rikici ciki. Shi ciki akwai mushkilatu wanda ka buƙatar bayani. Wal munasaba, ace abin da addangantaka baina hazihil aya wallati qablaha, tsakanin wannan ayar da wadda aka gabaninta, anna tilka, ita waccan da ta gabata, talammana ta kumshi al-irala, kau da kai an ayatin lahi, daga ayoyin Allah. Malahum an tazkiratu mu'rilin. Ita kuma wannan ta kumshi gaggawa, ga wani ya kau da kai ga ayoyin Allah, ga wani na gaggawa shi sharɓo su. Kaga akwai munasaba ta kisaya tsakanin su. Waccan ta kumshi kau da kai an ayatin lahi bi ta'jili, saboda gaugauta shahawatin duniya, su waɗancan shawoyin duniya suka so mai gaggawa. Wa hazihi, ita kuwa ga talammana ta kumshi almubadarata, gaggawa ilaiha, zuwa ga ayoyin Allah, da ta'jili, don a gaggauta hifza ha tsare su. Fa iza zummatil ujlatu, in har an ka zargi gaggawa fi ahammil umuri, ga mahi muhimmancin al'amura, ayoyin Allah ai su an mahi muhimmanci, amma an ka zargi yan gaggawa gare su, an ka ce ka annabi ya sa gaggawa gare su. Wa asalin dini, kuma gashi su asalin addini, amma an ka hana gaggawa. To fa ma baluka, mi kaka zato fi gairi ga abin da ba su ba? Ashe kenan gaggawa ga sauran abubuwa bai dace ba. Al'ujlatu min ash-shaytan wa ta'anni min Allah. Yan abu kaɗan kaɗan sannu sannu daga Allah yake.
Don Allah yana iya talitta samai da ƙasa da duk abin da a cikinsu cikin kyaftawar gira, amma ya yi su cikin kwana 6. Kaga kenan at-ta'anni min Allah, karantarwa ta daga Allah cewa ko kana iya abu kai tsaye, to kai shi sannu sannu. Ita ko gaggawa daga shedan ne. To in an hana gaggawa ga abin da an mahi muhimmancin al'amura kuma wanda a asalin addini, to me kaka zato ga abin da ba shi ba? Waliza don haka ma jazara an ta'zilul huzuzud dunya, Allah ya tsawata daga gaggauta shawoyin duniya bi kaulihi da cewa tai.
كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة.
Bal bari wannan zance, tuhibbuna al'ajila, ku dai kuna son mai gaggawa, duniya kenan. Wa tazaruna al'ahira, kuna barin lahira, fala ta'maluna, ba ku aiki lahadanta, li ta'akhkhuri hadan jinkirinta, ganin hukai bayan zuna ba. Ko ga tsoro ko ga so, duk haka na. Ga so ka son wanda zai baka nan bisa ga ladar da za a baka lahira, don ganin haka bayan zuta ba ita lahira. Kuma ga tsoro ka hi tsoron azabar duniya bisa ga ta lahira, don ganin haka ita sai zan gaba. Don yanzu wani mutum ka tsoron doka bai tsoron Allah haka. Tun daga wasu nan muna karatu ana cewa a rufe waya, a sa sala, a bar ɗumi, ba su bari. Amma in ka zo kotu don gudun ka a baka banci warrant, ka san gidan yari za a da kai, dole sai ka kashe waya. Kuma baka ɗumi cikin kotu, sai an ce kai. Kuma cikin mitin sai ka tadda hannu an ce yi magana sannan kai. Ka ji wani waƙa ma ya samu. Da ya san ban da waran. To kuna son mai gaggawa, kuna barin lahira don jinkirinta. Ilfi ilaini bitta'i, an karanta da ta, tuhibbuna da tazaruna. Linafi'in aka kira annafi'u da kufawa, wal ya'i kuma an karanta da ya lil baqi daga sauran qura'u, bal yuhibbuna al-ajila wa yazaruna al-akhirah. Wa huwa ta'mimun, wannan gamewa ne isharan don a sanar bi diba'i bani adama da ɗabi'ar ɗan adam. Wa ramzin kuma nuni na latifin tattausa la'iqin wanda ya dace bi sha'anihi ga sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallama. Li'anna zalika dab'a, don wannan ɗabi'a inna ma hasala lahu, shi ta faru gare ne fi huquqi rabbihi, ga alhukan Ubangiji. Kaga wata ma'ana biyu na a cikin nan, cewa ku kuna son mai gaugawa kuna barin lahira. Wato saɓanin annabi, don shi annabi ga harkar lahira ta shiga gaggawa. Eh, don ga haƙƙin Ubangiji na Qur'ani na ya kasan ya gaggauta tsarewa kashi kuri. Ka ƙauli Musa, akwai kahore. Ka ƙauli Musa, kamar cewa Musa wa ajaltu ilayka rabbi litarda. Da an ka ce ma ajalaka an qaumika ya Musa. Allah ce mi gaggautar da kai ka taho ka baro mutanen ka, ce Ubangiji na yi gaggawa don in yarda da kai. Tunda ni an manzon haka mata in rige kowa. Da haka gaggawar in ta zan don da yarda Ubangiji, to tana da bambanci da ta mutanen duniya, wanda su dan duniya na kawai. Wa hasalar rada'u, amma kwacewar daga gaugawa tana tabbata ne fil jibilli, ga waccan gaugawa ta jibilla ta talitta. Yace huliqal insanu min ajal, li'annahu yaqbalu al-ilaj, don shi shina karɓan magani, ana magance shi ka sa'iril malakatir radiya, kamar sauran abubuwan mallaka waɗanda an mummuna. Wujuhun yawma idhin.
وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة.
Wujuhun, wasu huskoki, yawma izin wannan ranar, nadira, masu ni'ima na, suna kyalli saboda cewa lahiya lau suke, cikin ni'ima suke. Bahiya masu ban shawa, muli'a masu haske, alaiha asarar sururi, da gani akwai kohai na farin ciki cewa wanga bai da matsala.
An san ko nan duniya in ka dibi huskar wani kana gane bai da matsala. To bale can wasu huskoki suna haske suna kyalli, ga kuhai na cewa cikin farin ciki suke. Ila rabbiha nazira, masu dibi zuwa ga ubangijin su faƙashi kadai, la ila gairihi, ba su dibin wani ne. Ka ɗalibin ru'yatul hilali, kamar mai neman ganin wata. Kaga wanda ka kallon wata bai ganin komi sai watan nan. Haka yake. To haka nan suke zuwa ga zatin Ubangiji su, shi ne suke kallo. Bila kaifiya, amma babu sifantawa, wala jihatu, babu jiha. Dan shi Allah ba a sha ga inda yake ayyana mai jiha ko kaifiya wanda za a gane. Ba irin wanda watan yake ba. Amma dai manzo Allah ya ce innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara lailatal badr. Za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wata in ya kai 14. In wata ya kai 14 sai an ɗaga maka gane. Za ka sha jaye mai in gani. Ya riga kowa ko kwanci haki kana gani. Subhanahu, tsarki ya tabbata mai, za su gane fil ahira. Wa wujuhun, wasu huskoki, yawma izin, wannan rana, basira, su kuma su gincewa da gani suna cikin damuwa. Kaliha, masu gincewa, ai shadidatul ubus. A waɗannan gincewa. Kun san ubus daga abasa, abasa wa tawalla. Ya gince. Tazunnu an yi alabiha faqira. Sun tabbata cewa za a aikata musu musiba mai kare kasan bai. Dahiyatun musiba azimatan babba ita faqira ta kasuru da kare fiqarar zahar kasan bai. Wa ubira bizanni, an yi ibada da zato. Gashi ko sun yi yaƙini haka sun tabbata. Amma misa an ka ambata ya zato li annaha mutawaqqi'a, dan ba a wada yansu ba, jiran afkuwar su akai. Duk abin da aka jiran afkuwa ta ana iya ce mai zato ko da an tabbata shi. Kama marar tambihu alaihi, kamar yadda faɗakarwa akan haka ya shuɗe can ya gabata.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Na ga lokaci ya tafi, kuma in mun ka shigo mun shigo. Dan nan har ƙarshen sura haɗe yake. To kuma ba ta isuwa, akwai waɗanda ka son su tafi wani wuri. Sai mu tsaje nan. Sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.